To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu dai, gani ga Ramadan Garba Ramadan. Wato Ramadan dai a baya in ba ku manta ba da azumin nan kun ɗan same ni da ni da Ramadan wanda muka tattauna a muka ɗan yi wata hira da shi, interview ta live wacce muka haska muku. To a yau akwai wani babban bawan Allah wanda yake Saudiya, Alhaji Usman Saudiya, wanda ya turo wa Ramadan da saƙo ya ce a bawa Ramadan ₦8,000. Alhaji Usman Saudiya, Ramadan ya ce a baka 8,000, me zaka ce wa Alhaji Usman Saudiya?
To ba abin da zan ce Alhaji Usman Saudiya sai dai mai fata alkhairi da godiya sosai. Mun gode, mun gode, Allah ya saka alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara buɗi. Ci gaba da taya mu da addu'a a cikin watan azumin nan, Allah ya ba mu sa'a da mai amfani. Mun gode, Allah ya saka alkhairi.
To ga ₦8,000 Ramadan wacce Alhaji Usman Saudiya ya ce a baka. Ba ma Alhaji Usman Saudiya kaɗai ba, me fatan ka da mutanen garin Saudiya?
To ina musu fata alkhairi ga baki ɗaya, supporter na har wa'anda ma ba supporter na ba, ina musu fata alkhairi ga baki ɗaya, da Gurmaɗa da Kudu da Jamus duk ina musu fata alkhairi. A cigaba da taya mu da addu'a, Allah ya raba mu da wannan sana'a lafiya.
Amin. To amma
Yanzu ba tsallako muku ne magana ba. Ramadan, me za a gaya mutane a cikin wannan sabon kaka? Ganin cewa kai ne jarumi na dambe gaba ɗaya a Najeriya wanda ka wannan kaka da ta gabata. Me za a gaya wa duniya akan masoyanka da suke kallon ka kuma wani shiri kai musu sabon kaka da za mu shiga ma'ana bayan azumi kenan?
To gaskiya ba yin kaina ba ne ba, yin Allah ne. Ni ma ban taɓa tunanin ni ma zan kai wannan lokacin ba ina wannan abu. Ka san komai aka ce ka riƙe uwa, ka riƙe ibadarka, to za ka kai inda ba taɓa tunani ba. Kuma wannan azumin da ya shigo mun tsaya ne muna ibada sosai, mun tsaya muna roƙon Allah akan Allah ya ba mu sa'a da mai amfani, Allah ya kare mu, Allah ya ƙara ɗaukaka. To wannan azumin mu ma muna sa ran ƴan kallo a ƙara ci gaba da taya mu da addu'a. Ka san kana taka Allah na nashi ne, ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
To mu ma muna addu'a kuma muna neman ƴan uwa, abokanai da iyayen gidanmu a ƙara ci gaba da taya mu da addu'a a cikin wannan watan azumin, Allah ya ƙara ba mu sa'a da mai amfani.
Ramadan, akwai damben sa sarauta da ake cewa za a yi bayan sallah, wanda ana ta tunanin wannan sarauta ta bana wacce ake tunanin mai yiwuwa ta iya komawa hannun matasa. Tunda yanzu duk an ga manyan 'yan damben sun ɗan yi baya sun ja baya. Ramadan yana harin wannan damben sarauta ko kuma ya yi bai-bai da shi baya sha'awarsa?
A insha Allah ni ina ƙoƙarin ina harin wannan damben sarauta insha Allah. Ina hari, ina hari insha Allah.
Kana hari. To kamar yadda kuke yi a ɓangaren Dambe Warriors, za ka ga cewa ta haɗo ku da Jamus yanzu a wannan damben sarauta. Ramadan zai ce ya bari ko kuma zai buga?
A damben sarauta ai sai dai a ce an bar mun, ba dai ni in bari.
A'a, saboda me to? Eh?
Ya yi zagaba to.
A to a yanzu zai ta haɗo ku da Alƙanin Bello.
Wallahi sai dai ya bar mun.
Sai dai ma to in ya ce ba zai mamma ba, shi ya ce yanzu ko da Bello ne ya zo sai an buga.
Wallahi dai
Kai kuma ka ce sai dai ya ba.
A'a, ai wa haka Ali ya ce?
Eh, ko da Bello ne ta haɗa shi sai dai a buga fa.
Wallahi To gaskiya Ali ne mai gida ne.
Eh.
Kaga akwai mutanen da za su iya cewa in janye, akwai iyayen gidan da dole in suka mun waya dole haka ina ji ina ganin haka bana ma wace shekarar ni na haƙura da janye.
Za ka haƙura. Eh. Eh.
Ni da shi za mu yi dambe. Na haƙura matsayin yana mai gidana, na haƙura na janye suka fara da Mai Takwasara Allah ya.
Amma Ramadan na san me ka hango. Wannan cikumar da yake yana ta mutane.
Hawa na ci kuma to Allah baya haɗa biyu, na fi shi wayo shi kuma ƙarfi ya fi ni.
Eh. Eh. Eh.
To zan bari ne ya rataye ni ko misali ai ba ma so nake mai dambe ai mai gidana ne, ko ba haka ba ne?
Ba Eh, ba ka bari ya cikume ka ba. Ai ya luguguta mutum ya zai sake shi sai ga da kansa mutum ya ji ya faɗi.
Wallahi Allah.
Saboda Allah akwai ƙarfi. Sai Ramadan, ga wannan saƙo na bawan Allah.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu iyayen gidanmu kudu da arewa da gurmaɗa, ma'abota kallon dambe wasanmu na gargajiya.
Yawa Alhaji Usman.
Ina fata barka da alkhairi, barka da wannan wata da muke ciki, watan Ramadan. Ina wa kowa barka da wannan wata da muke ciki mai alfarma. Allah ya sa wannan watan ya cece mu ranar gobe kiyama. Kamar yadda aka saba, Alhaji Usman Saudiya, na ga saƙo da ka sa Musbahu Kano ya bani ₦8,000, na gani. Saboda haka ina godiya, ina godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki, Allah ya ƙara ƙarfin nema. Muna godiya. Sannan kuma ina gaida saƙona na gaba, ina gaida alhajin kowa da kowa saboda na ga ƙoƙarin da ya yi mana iyayen gidanmu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki, Allah ya ƙara buɗi. Sannan kuma iyayen gidanmu, ku taya mu da addu'a zuwa bayan sallar nan Allah ya sa mu taka da ƙafar dama. Allah ya ɗaura mu akan su dan alfarma Annabi Muhammadu. Ina wa kowa barka da watan Ramadan, ina wa kowa fatan alkhairi. Sannan kar ku manta Akwai maganin sanyi, akwai shaddoji, akwai maganin basir, akwai takalma a wajen Musbahu Kano. Shi yake siyarwa. Muna wa kowa talla. Da a baka labari gwara ka bayar. Gani da ido ya fi ji. Bisalam yayi.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu dai, a gurguje ga ni ga Shagon Kosilaye. Me za ka ce wa mutane da wannan wata da muka shi ciki, watan mai alfarma?
Gaskiya muna watan Ramadan, watan alfarma, watan da kowa yake so a ce watan nan ya zo, Allah ya sa ya cika ibada. To muna fata ga masoyan mu ƴan kallo, masoya harkar dambe namu, masu son su ga mun ci gaba a wannan harkar, muna musu barka da wannan watan, da fatan kuma a yi azumi lafiya a tashi lafiya.
To Shagon Kosi dai, ga ka bakude, kuma Kudawa yanzu an ce ba sa yaƙi. Ya aka yi haka?
Kudawa suna yaƙi.
Eh.
Gaskiya Kudawa suna yaƙi. Kudu muna da ƴan dambe.
To kamar ya?
Kuma ƴan damben mu kowanne masu zuciyar yi ne.
Eh.
Kawai dai rashin abin da ake yi ne, su Jamus haka sun ɗan fi mu samun kulawa. Amma Kudawa suna dambe.
To me kuka nema kuka rasa ku?
Eh, mu abin da muka nema muka rasa dai gwargwado dai, duk da wani abu tun da kai ka shigo harkar nan ka san za ka iya yi. Kafin wani ya kula da kai ka fara kula da kanka. Saboda wani shi daga can gefe zai iya gani ya taimaka ma.
Haka ne.
Ko ba haka ba, shine ka fara kula da kanka.
To na ji kamar ka ce Jamawa sun fi ku samun kulawa. To kamar su Jamawa wace irin kulawa tukun, tunda ka san kulawar da yawa, ko ba haka ba? Sun fi ku samun kuɗi ko kuma sun fi ku samun iyayen gida wanda suke koya musu dambe?
Shi samun kuɗi na Allah ne.
Haka ne.
Kuma a duniyan nan ta damben nan namu na gargajiya, Abuja, Lagos, ina ne, Katsina, Kano. Duk inda ake damben nan muma kudawa muna da masoyan mu. Mafi yawanci masoyan mu wani yana son ya ma abu amma hali ne babu. Wani kuma zai ma idan Allah ya tsaga rabon ka, rabon ka ba zai wuce ka ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba.
To Shagon Kosi, yanzu meye a gurguje, meye fatan ka da supporter naku na Kudawa?
Fatan mu da supporter namu na Kudawa su rinƙa taimakawa wa ƴan damben mu na kudu. Saboda harkar nan dole mutum ba zai iya shi kaɗai ba. Sai ya ɗan samu masu dafa mai.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba.
Haka ne.
Komai yin Allah ne. Kuma ya kamata komai a ce kai ka kula da kanka kafin wani ya kula da kai. To a lokacin da ka samu wasu suka goya ma baya, suka ƙara taimaka ma, a lokacin za ka ji ƙarfi, za ka ji kai ma abun ya ƙara shiga ranka.
Gaskiya ne.
Haka ne Musbahu.
To masu kallon mu da sauraron mu dai, kuna jin mu da Shagon Kosilaye. Akwai hira da za mu yi da su. Wannan dai mun ɗan taɓa ne kafin wani lokaci. Saboda haka masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan wata na azumin Ramadan mai albarka insha Allahu rabbi. Ga dai ƴan dambe duk muna tare da su, ga ma Gali can hasko muku shi, kun ga Gali nan shi ma duk muna tare da shi a wannan guri. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu insha Allahu rabbi. Masu kallon mu, mun gode.